Jama'a, assalamu alaikum. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa ɗaya daga cikin ƙungiyar nan wanda suke safarar mai daga Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar, wanda aka fi sani da 'yan ruwa-ruwa, wanda ke jihar Damagaram, sun yi tsokaci dangane da wani haɗari wanda ya faru kwana-kwanan nan, wanda ya shafe yaɗa kafafen yaɗa labarai dangane da wani bawan Allah wanda ya rasu tare da iyalinsa tare da ɗansa bayan ya fito daga Najeriya, inda ake zargin cewa hatsarin ya faru ne tsakaninsu da wasu duwan, inda wasu suke cewa ai karnan duwan ne suka aikata mishi wannan al'amarin. A cikin labaran namu za ku ji kuma cewa a jiya dai muka sake samun labarin cewa wata mota, ɗaya daga cikin motocin kamfanin zirga-zirga na jamhuriyar Nijar wanda aka fi sani da Rumbo Transport Voyager, ya samu hatsari inda shi ma ya kama da wuta a bisa hanyarsa ta zuwa babban birnin Lome. Abubuwan da za mu tattauna kenan a cikin rahoton namu. Idan muka koma kuma jamhuriyar Najeriya, za ku ga yadda aka tsige ma Christopher Musa galolinsa yayin da aka naɗa sabon hafsan sojojin ƙasar Najeriya. A cikin labaran abubuwan da za mu tattauna a wannan labarai na wannan rana. Bari mu fara da wannan labarin na farko. A kwana-kwanan nan dai a kafafen yaɗa labarai an yi ta tura wata mota ta yi yawo a kafafen yaɗa labarai, inda mota aka hango tana ci da wuta, inda ake tabbatar da cewa wani lattijo ne tare da yaronsa wanda suke daga cikin ƙungiyar nan ta 'yan ruwa-ruwa sun fito daga babban birnin Najeriya inda suke ɗauko mai, inda ake zargin cewa wani ne daga cikin karnan duwan suka aikata musu wani mummunan aiki wanda ya sanadiyyar hatsarin da motarsu ta kama da wuta har suka ƙone a cikin wannan mota. To daga cikin ƙungiyar 'yan ruwa-ruwa da ke babban birnin Damagaram, ɗaya daga cikinsu ya fito ya yi tsokaci dangane da yadda lamarin ya faru, inda suka ce su ba za su yi haƙuri a wannan karon ba, suna neman gwamnati ta bi musu haƙƙinsu ko kuma a gudanar da bincike dangane da wannan al'amarin da ya faru a wannan yankuna. Sai ku gyara zama domin kallon cikakken abin da suka faɗi dangane da wannan al'amarin da ya faru a babban birnin Nijar a cikin jihar Damagaram.
Abin da ya faru, kamar yadda mahi yawan mutane suka gani, wannan bawan Allah ya huta dai tahiya neman abinci shi ne na yau da kullum, ɗaukan mai daga bakin Nigeria ko daga boda zauwa Damagaram, kamar yadda muka saba, aikin mu ne wannan, kowa ya sani duka Damagaram wannan sana'a mu ce, mu je mu ɗauko mai essence a kawo nan Damagaram a saida. To ya huta ire da ya saba, Allah da ikon shi, wurin zauwa hanya yayi suna iya dawowa sai sa game da tawaga ta gwamnan jiha za ta yi ziyara aiki can wajen. To da ya gane su sai ya sabka daga hanya, ya yi sere ya koma gehen hanya. A labarin da muka samu ba, har ya ringa huɗu hannu ya gaida shi, wanda duka mahi yawan tawagar ta tare da gwamnan jiha ta ga wannan abin. Kenan yanzu suna cikin tahiya, to a baya akwai motar duwan, amma abin mamakin karen duwan ne a ciki tare da wani dan duwan. Ko da ya gane shi sai ya huta daga cikin kwartar cikin ta gwamnan jiha, aka ce sai ya biyo shi. Shi kuma ko da ya ga motar duwan ta huta daga cikin kwartar ta nuho shi, sai ta da mota ya biyo su. Suna tahiya suna gudu dai, a labarin da muka samu aka ce ya ringa bugon shi hatta ya shi kotan ta baya, kotan direba ta mutu. Yanzu sun zo wani gari da ake ce ma Soma, kayan aka mata mai in an huto daga can. Yanzu a nan ne ko da ya bigi kasis irin ɓarin da tunda iya cin gudu ba mai zani, iya gudu ne na ce ta rai da dukiya, ko da ta ɓarar ta faɗo sai ta rasa equilibrium, sai ta faɗi ta kama da wuta. To zai ta kama da wuta, shi wannan karanduwan sai ya tafiye shi, ya bar su a nan dai, ya mai gida da shi da ɗan shi suka ƙone dukansu kurmus, wanda mun shaida gwamnan jihar ya gani, tawaga gwamnan jihar ta gani bayan sun dawo daga ziyarar da suka tai suka gani. To tsokacin mu a nan, abin mamaki, me ya gama karan duwan da motar iko, motar hukuma, har ya ringa bi ya kashe mutum, uban iyali wanda yake da mace huɗu da wajen iya 20 da wani abu, da uwar shi ke kula da su duka. Kenan ko da kiran da muke, ko da kowanne ya wuce a baya, wannan bai kamata ya wuce ba, ko kuma ba mun bar wannan ya wuce haka nan ba. Ya kamata a ɗau matakin da ya kamata a ɗauka, wanda zai aiki ya aikin shi, shi yake aiki. Amma bai wace wanda ba a ba boko, ko kuma wanda bai ma yi bokon ba, bai ma san matsayin iko ba, a ce shi ne yake aiki irin na hukuma, kuma a ƙasa kamar Nijar irin haka bai dace ba. Da duwan kin yayi da kan ma bai ciwo, mun san hukuma ce, aikin shi ne yayi. Duk da ma shi mai gida muna da dokoki ai tsakaninmu da su na yarjejeniya na hanya, wanda kuma mun tabbata, kowa ya tabbata yana biyan su kafin ya wuce. Kowa ya shaida da dukkan wani dokoki ko ka'idodi da gare mu tsakaninmu da su, yarjejeniya da gare mu, bai taka ko ɗaya a ciki. Kenan kuma yanzu dan mi akan dan suna so su kare wani abu nasu, ba ma wajen haraka an yi wannan, amma shi wancan da ke duwan ne da kanshi yayi, wanda aka yi a can wajen gari gaba da kwabran, Nan ma bisa hanyar mata mai ne shi ma wanda mutum guda ya ƙone. Kuma dama an taɓa yi a wata hanya ne kamar dai wannan dai wanda muke da shi ya kai kamar guda uku dai wanda muke da wannan wanda abu ga mana mutum ya haɗi ya ƙone. Amma abin mamaki wannan shine mai abin mamaki wanda ya zama karan duwan ne, ba ma'aikacin gwamnati ba ne ba, gwamnati ita bata ma san da shi ba, ya ɗauki motar gwamnati ya taho da ita ya kashe mutum har guda biyu ɗa da uba. Kenan bai dace.
A nan kuma za ku ji yadda ɗaya daga cikin motocin kamfanin Rumbo wanda suke zirga-zirga daga jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Lome ta samu wani hatsari inda ta kama da wuta a bisa hanyarta ta zuwa babban birnin Lome. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. A cikin rahotanni da muka samu har yau mu samu tabbacin cewa ko an samu asarar rayuka a cikin wannan mota ba. Za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin insha Allah. Idan muka koma makwabciyar ƙasa Najeriya, wannan da kuke gani duk wani mai bibiyar kafafen yaɗa labarai ya san ko wane ne a nan tsaye a gabanmu. Kamar yadda kuke gani ana cire masa duk wasu galoli wanda yake da na matsayinsa na hafsan sojojin ƙasar Najeriya yayin da aka naɗa mishi wata sabuwar gala wadda ta kasance gala ce ta matsayin general wadda yake da a yanzu haka. Christopher Musa dai ya kasance ɗaya daga cikin hafsoshin ƙasar Najeriya mai ritaya wanda a lokacin da aka gudanar da juyin mulki a ƙasar Nijar yana daga cikin cewa wanda ya shirya sojoji yana jira kawai a bashi umarni ya farma gwamnatin ƙasar Nijar domin ƙwato gwamnatin ya mayar da mulki akan 'yan siyasa na jamhuriyar Nijar. Shi kuma bai san yadda lamarin yake ba. A yanzu kan za a iya cewa 'yan siyasa sun yi amfani da shi. A kwanan nan dai aka samu wani rahotannin cewa an yi yunƙurin gudanar da juyin mulki a ƙasar Najeriya. Duk da dai an tabbatar da cewa ba Christopher Musa ba ne ya yi yunƙurin gudanar da wannan juyin mulki, amma duk da haka bai tsira ba sai da gwamnatin ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsige shi daga matsayin shi, inda aka ga ya kasa aiwatar da wani gagarumin aiki, inda har aka samu wasu janar-janar guda 14 wanda suka yi yunƙurin gudanar da juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Yanzu Christopher Musa ya shiga wani mawuyacin hali inda da dama mutane suna ganin cewa shi ya ja duk abin da ya faru da shi. A lokacin da al'ummar ƙasar Najeriya suke kira a gare shi da ya gaggawar ɗaukan mataki ya gudanar da juyin mulki a ƙasar Najeriya, ya ce hakan ba za ta yi ba kuma ba za su bar wasu su gudanar da wannan mummunan aiki ba. A tunanin shi yana tare da cewa Bola Ahmed Tinubu, shi kuma bai san 'yan siyasa na wannan lokaci ba. A duk lokacin da suke ganin cewa ka kasa ga biya musu buƙatunsu, za su iya tsige ka daga matsayinka. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, lokacin da ake tsige Christopher Musa, da ka kalli fuskar shi ka san baya cikin farin ciki. A cikin al'umma aka tsige mishi galolin shi aka naɗa ma sabon hafsan sojojin ƙasar Najeriya. Kamar yadda kuke gani, Christopher Musa bai so yadda al'amarin nan ya gudana ba. A yanzu dai Christopher Musa an tsige shi daga matsayin shi na hafsan sojojin ƙasar Najeriya, naɗa wani sabo wanda shi ne a matsayin babban hafsan sojojin ƙasar Najeriya. Christopher Musa ya tsaya a matsayin shi na janar ɗin sojan Najeriya. A nan kuma shine yadda za ku ga yadda aka naɗa ma sabon hafsan sojojin ƙasar Najeriya galolin da aka ciro daga cikin Christopher Musa, aka naɗa shi a matsayin sabon hafsan sojojin ƙasar Najeriya. Rayuwa kenan, a gaban shi aka gudanar da dukkanin wa'annan al'amura, aka cire galolinsa aka naɗa ma wani sabon soja wanda shi ne a matsayin hafsan sojojin ƙasar Najeriya, wanda shi ma Christopher Musa zai koma a ƙarƙashin wannan babban hafsan sojojin ƙasar Najeriya ɗin. Wanda a lokacin da yake akan wannan matsayi Christopher Musa ya ci zarafin mutane da dama, inda yake ganin babu mai irin matsayin da yake da a ƙasar Najeriya. A yanzu dai shi ma ya dawo ƙarƙashin wani.